Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu kashi na 36. Sai daga baya ma ta dinga yi wa kanta dariya. Ai ta fita, kuma ta ga yadda gidajen suke. Ina ne za a sami injin markaɗe? Ayar kuma na da yawan da ba zai yiwu ta ce wai za ta yi amfani da blender ba. Sai kawai ta tsaya ta yi lissafin yadda za ta fita, ta kuma fitar da Fa'iza idan ta yi mata kunun ayar. Abdallah kuma ya samar mata mai napep, ɗan can unguwar tasu ne. Shi yake zuwa ya kawo mata. Kuma yanzu matashin da ake kira da Ashiru, shi ne ya zama mai delivery ɗinta idan an siya abu. Da yake ya ga yana samu, sai shi ma ya mai da hankali, ba ɓata lokaci tana kiran shi yake zuwa. Ko kunun ayan ma yau shi ya kawo mata. Roba 50 ne. Ta san babu wanda zai ƙwanƙwasa mata gida haka sai Jabir. Yan uwan shi da take jinjina karamci irin nasu yanzu, duk wanda ya zo wayarta yake kira. Da wahala su ƙwanƙwasa, saboda su kuma ta koyi saka a ƙofar mukulli tunda akwai maza. Ta kuma aje ɗan ƙaramin hijabinta akan kujera, sai ta saka kafin ta buɗe. Ko yanzu ma da jikinta yake bata Jabir ne, sai da ta saka hijabin tukunna ta ƙarasa ta buɗe masa ƙofa. Idanuwansu na shiga cikin na juna sai ta ga nashi kamar sun ɗan faɗa. Fuskar shi ma ta sake mata fayau. Ko kuma dan ta kwana biyu bata gan shi ba ne? Dan matsawa ta ya shigo. Ita ta mai da ƙofar ta rufe tana gaida shi. Gaisuwar da ya amsa a taƙaice ya kafe ta da idanuwa. Bari in ɗan ƙarasa saka abu a firij. Ta faɗi tana juyawa, duk da akwai sanyi a jikin kunun ayar. Shi abu ne da baya shiri da zafi sam. Yanzu sai ya samu matsala. Tsantar kan shi da bin bayanta. Tana ta ɗiba robobin da ta manna mastika tana kaiwa kusa da firij. Sai ya ja kujerar da ta tashi ya zauna. Ya ɗauki stika ɗaya yana duba na wani lokaci. Kafin murya can ƙasa ya ce, "Business kika fara, Sa'adatu?" Kallon shi ta yi, shi ma ya ɗago ya kafa mata idanu. Kowa ya sani, ni kaɗai ne ban sani ba. Ya ƙarasa magana yana jin wani abu na mamaye shi. Yanzu da ya ɗauki flyer ɗin ya saka a status, da ya rubuta wata magana da za ta nuna bai san ita bace ba fa. Ko kuma ya je ya tambayi wani a cikin masu posting ɗin waye yake sayarwa. Sai ya koma ya ce me, da wani kalamai zai yi amfani wajen kare kanshi. Ai da ya shiga bakin danginsu ma. Dole za a jinjina yadda matar shi za ta fara sana'a ba tare da ya sani ba. Ba ka zo ba ne, cewar Sa'adatu tana ci gaba da jera sauran kunun ayar. Har da wanda bata saka stika ɗin ba ma. Saboda Jabir da yake ta kallanta kamar ta yi masa laifi, ta kuma fara jin ta yi laifin. Ba ki da lamba ta? Dan ban zo ba ba za ki iya faɗa min ba? Ba sai kin kira ba, ko text ne za ki iya min. Me yasa ni ne na ƙarshe da zan sani? Da duk yadda yake magana, da yadda ran shi yake ƙara ɓaci. Dole sai ya zo gidan zai ga abu? Ko kuma zai sani? Numfashi Sa'adatu ta ja tana saukewa. Ko da ba za ta ce ta san Jabir ba, yanayin shi duk yana nuna zuwa ya sauke mata faɗa. Jira kawai yake ta faɗi wani abu da zai bashi wannan dalilin. Za ta iya kiran shi a waya, ko ta yi masa saƙo ta sani. Ita duk wannan tunanin ma bai zo mata ba. Da kuma ta fara jin kuɗaɗe a asusun bankinta, sai shi da kanshi Jabir ɗin ma tunanin shi ya mata nisa, balle kuma tunanin ya kamata ya sani. Ka yi haƙuri, ta farta cikin wannan ƙaramin murya. Ganin yana kallon ta har lokacin, idanuwan shi cike da tarin rikici, ya sa ta ɗora da faɗin, kaji, ka yi haƙuri, tunanin ne bai zo mun ba, kuma ka ga azumi ake, ba kyau faɗa da azumi, gashi ma na baka haƙuri. Ya numfasa duk da bai san abin da zai faɗa ɗin ba. Aka kira sallah. Da sauri ta buɗe firij ɗin. Zoɓon da ta yi wa kanta roba huɗu, ta ƙarasa abarba da mangwaro, ta ɗauko roba biyu. Ta ɗora ɗaya a kan firij, ta kwance guda ɗaya tana miƙa Jabir. Ga mamakinta sai ya maƙale mata kafaɗa yadda yara suke yi. Idanuwan shi har lokacin na kanta. Dariya ce take son ƙwace mata. Yi haƙuri, kaji, ya yi sanyi fa, kuma an kira sallah. Kallanta ya ci gaba da yi. Abu ne da bai taɓa tunanin zai faru da shi a gaban wata mace ba Aisha ba. Macen ma yarinya ƙarama kamar Sa'adatu. Wato ya ji rigimar da yake buƙata a lallashe shi. Da Aisha ce, babu ma yadda za a yi ta fara bashi a roba. Za ta zuba a kofi, idan kuma a roban ne, irin robobin nan ne masu haɗe da abin zuƙa a jiki. Yadda kuma ta ga yana jin rikici, Za ta kama hannun shi ko ta zauna a jikin shi ta sauke murya tana masa magana. Suna iya shafa lokaci mai tsayi tana bin shi yana ɗauke kai. Ga mamakin shi robar Sa'adatu ta ɗaga ta kai bakinta tana kwankwaɗa, ta kuma sha ya kusan rabi kafin ta sauke numfashi tana yin hamdala. Kai, alhamdulillah, ta sake faɗi tana ƙara kaiwa bakinta. Bata ma san ta ji kishi haka ba. Wannan karar rikicin ya ɓace daga idanuwan shi, mamaki ya maye gurbin rikicin. Mamakin Sa'adatu da ta ɗan kalle shi. Ka sha ka ji Allah, ya yi sanyi sosai. Sai dai ba miƙo masa tai ba. Sake kaiwa bakinta tai tana ƙarasa shanye sauran. Ta rufe roba, ta ɗauko ɗayar, ganin ta fara kwancewa kuma maƙoshin shi kamar an yi wasan ƙasa ya sa shi miƙewa tsaye. Ya ga alamar yarinta na damunta. Bai kamata ya biye mata ba. Shi ya sa ya miƙa mata hannu, sai ta ba shi roba. Sha yayi sosai, ya kuma wuce da sauran a hannun shi. Bedroom ɗinta ya nufa, ya ƙarasa shanye zoɓon, yana ajiye roba a kan durowa kusa da gado. Ya shiga bayi ya ɗauro alaula ya sake fitowa. Wucewa ya daga gidan. Shi da mai gadi suka nufi masallacin da kwana ce kawai za su sha bayan sun yi wa juna barka da shan ruwa. Da aka idar da sallah, sai da ya gama azkar ɗin shi tukunna ya fita daga masallacin. Dan ya sami mai gadi ya riga shi komawa. Ya sami Sa'adatun zaune a falo da plate guda biyu a gabanta, sai bol. Ta yi tsammanin zai dawo dama, dan da ta leƙo ta window ta ga motar shi. Frittata ta yi na plantain, a status ɗin Badar ta gani, kuma ba ta yi ƙoron baki ba ta tambaye ta yadda za ta yi. Wasu kayayyakin ma da ta ce mata ta yanka a ciki, ita ba ta san su ba. Mai delivery ɗin Badar ɗin ne ta aiko ya kawo mata. Ta ga kala-kalan tattasai, don koren ciki ma ba irin tattasan da aka saba siyo mata ba ne idan za su yanka a wake da shinkafa. Sai kuma doya da ta dafa da sos ɗin kifi da ya sha ganyen ugu. Kamshin dai ya cika falon. Tana jin daɗin mu'amala da Badar, tana kuma koyon abubuwa da yawa. Dan ma wasu ta ce zai fi kyau ta zo gidansa su yi tare sai ta fi ganewa. Ta waya ba zai yi ba, idan ta samu lokaci zuwa bayan sallah sai ta shigo. A ƙasan shi ma Jabir ya zauna yana kallon plate ɗin da ta tura gaban shi. Ta saka masa frittata ɗin da ta yayyanka slice kamar na pizza. Guda biyu ta saka masa, doya a gefe, sai kuma sauce ɗin a bowl. Ita nata plate ɗin komai ta haɗe a ciki, sai cokali mai yatsu, sai kuma robobi guda uku, zoɓo, kunun aya, sai kuma robar ruwa, har da kofi ta ajiye masa. Sane da shan ruwa, ko kana buƙatar wani lemo ne in ɗauko maka? Akwai na kwalaye da ka aiko min da shi. Kai ya girgiza mata tun kafin ta ƙarasa magana. Da ya buɗe robar kunun aya, bai tsaya zuba a kofin da ta ajiye masa ba, ya sha sosai. Da shi idan aka yi buɗe baki ya fi buƙata abu mai ruwa, sai kuma kayan marmari. Sai ya yi sallar asham ya dawo ne yake cin abinci sosai. Amma yau ya ci frittata ɗin duka slice ɗin da Sa'adatu ta zuba masa. Miyar ma ta shigar masa ido, sai ya ci yankakkiyar doyar guda huɗu, ya ƙarasa shanye duka kunun ayar. Ya kalli Sa'adatu ta cinye duka abin da yake nata plate ɗin, tana kuma kurɓa zoɓo kaɗan-kaɗan. Na ƙoshi. Thank you. Ya furta yana ture plate ɗin gabanta kaɗan. Zoɓon da kunun ayar za a bani. Nawa ne? Dariya ta ɗanyi. Bari a ɗebo maka. Kai ya girgiza. Siya zan yi, a bani kowace roba 10. Dan ware idanu tai, don kusan duka na cikin firij ɗin ma na mutane ne da aka riga da aka tura kuɗin, wanda za su karɓa washe gari. Gwara ma zoɓon shi sai ta sake da safe, amma kunun aya sai yamma Fa'iza za ta aiko da shi. Ba kuma za ta iya mata tashi na kama ka ba, ta saka ta yin wani aikin tun daga yadda suka tsara da farko. Anya kunun ayan nan zaka samu guda 10? Kallon ta Jabirai. Ba na gan shi da yawa ba? Kai ta ɗan ɗaga. Eh, na mutane ne da suka yi bukin. Gobe idan Allah ya kai mu za su karɓa. Ta ƙarasa magana tana miƙewa. Na can saman firij ɗin banda shi a lissafi dama. Su ne take so ta ƙirga ta ga ko roba nawa ne. Bin bayan ta Jabir yayi. Ni fa sai an bani. Ta ji ya faɗa dab da ita. Kurkusa, yadda ba za ta iya jiwa ba tare da ta shiga jikinsa ba. Gamshin da yake haɗe da na kunun ayan da na zoɓo ya sake fitowa daga cikin firij ɗin. Kamar bai ji bugun da zuciyarta ke yi ba, ya miƙa hannu yana ƙirga kunun aya. Gashi nan guda 10? Ɗan juyawa ta yi. Matsa in fito maka da suto. Ta faɗi cikin wata murya da bata gane mata ta bace. Matsawa yayi kaɗan.
Sai dai bata daina jin kamar ɗumin shi a bayanta ba. Ɗumin da sanyin da ke fitowa daga cikin firij ɗin ya kasa dashe mata shi. Fito masa da su ta yi duka, ƙafafuwanta kamar an bige su sanda ta nufi kicin ta ɗauko babban leda ta zuba masa a ciki tana miƙa masa. Da ya karɓa sai ya mayar ɗaya hannun, ya kuma riƙo nata hannun da ɗayan yana kallon fuskarta. Ba na son ina zama ƙarshe wajen sanin abu, musamman mutanen da suke da muhimmanci a wajena. Ina so in zama na farko da zan san duk wani abu da ya dangance su. Za mu yi faɗa sosai idan na ƙara tsintar wani abu naki a wajen wasu kafin ni in sani. Ba na so. Kar ki ƙara. Kai ta ɗaga masa tana jin idanuwanta sun cika da hawaye, duk da ba da hargowa yake mata magana ba. Kuwa bai yi kama da faɗa ba. Asali ma muryar shi a taushe take. Wani irin taushi da take zaton shine yake neman hawayenta. Thank you. Allah ya sa albarka. Zan turo da kuɗin ta account. Kanta sake ɗaga masa tunda harshenta ya naɗe. Yatsunta da ya sake murza ya ƙara mayar mata da duk wasu kalmomin da ta yi ƙoƙarin haɗawa, balle ma ta yi tunanin furta su. Shi ma so yake saki hannun nata, don da wani abu cikin kanshi na cewa ya ɗago hannun nata ya sumbata. Da kyar iya mallakar kanshi, yana sakin hannun nata kuma ya juya ya bar wajen. Kujerar dainin ta lalaba ta zauna. Musamman mutanen da ke da muhimmanci a wajena. Haka kunnuwanta suka jiye mata Jabir ya faɗa. Kenan tana cikin jerin mutanen da suke da muhimmanci a wajen shi. Hankalin Aisha a kwance yake, da lokacin sallah babu wani abu da take yi da ya wuce ta yi wanka, kwalliyar sallah, sai kuma tarbar baƙi. Idan kuma ta je gidansu, sai ran da ake haɗuwa ga baki ɗaya a gidansu Jabir. Inda an gama wannan kuma, suna ware rana ɗaya da safe har zuwa dare suna yawo ne ita da Jabir ɗin. Yau ma da ya rage saura kwana 2 sallah, ƙaramar wayarta ta ɗauka tana lalubar lambar Wahida, don da a wajenta ta sa odar masarta. Wannan karan dai ta saka ne fiye da waccan sallar. Dan da ta kai gidansu, sai aka ajiye kowane abinci aka durfafa wa masa. Har kaji ma ta siya, tana dai tunanin haɗa da samosa ne. Dan da meat pie ma duk a wajen Wahidar ta siya. So take ta roƙe ta ta taimaka mata ta mata miya. Ta san masa kawai take yi da sallah banda miya. Da ta kira sai bata same ta ba, da haka ta tura mata da saƙo, tana fatan kuma ta samu sararin da za ta yi mata miya. Sai kuma ta koma kan abin sha. Ta tashi ta ɗauko ɗaya daga cikin robobin da yanzu baka raba firij ɗinta da su. Duk kwana 2 sai Jabir ya siya musu. Ita ko rantsuwa ta ba za ta yi kafara ba, ba ta taɓa shan zoɓo da kunun aya masu daɗin wannan ba. Da ba azumi ake ba ma, wuni za ta yi tana sha. Yanzu kuwa har momi za ta yi wa oda yadda take son kunun aya. Lambar ta fara ɗauka. Zuciyarta ta yi wani tsalle ta sake ganin sunan Sa'adatu ya fito. Ta ƙura lambar jikin waya da ta roba ido tana so ta tabbatar. Ba gizo idanuwanta suke mata ba. Lambar Sa'adatun ce. Zuwa yanzu bugun da zuciyarta take yi ba na wasa ba ne. Jabir bai faɗa mata ba amma. Ba delivery ake musu ba, shi ne yake zuwa ya karɓo da kanshi. Wani abu ya soki zuciyarta, wani abu da in ta ɗora shi akan kishi ba ta jin zai iya ɗauka. Tana so da tambaye shi, ya ake ciki, amma ta kasa. Tun da ya dawo daga Abuja, ta ga ya jingine faɗan da suke yi kafin tafiyar. Fushin da yake mata ma lokacin da yake Abuja duka ya ajiye su waje ɗaya, kamar ba su faru ba. Ya riƙe ta a jikin shi da ƙamshin shi, kalaman shi, da zuciyar shi da take addu'a ta kasance mallakinta ita kaɗai. Sai ita ma ta riƙe tambayoyinta. Duk da suna tana ƙurƙusarta. Saura kwana 2 azumi tana kicin, ta dafa garin habbatu sauda tana tacewa a kofi. Wani abu da shan shi ya zame mata jiki yanzu. Tunda momi ta ce mata maganin mutuwa ne kawai baya yi in dai za ta juri sha. Kuma ka sha ɗin da yardar cewa babu wani abu da ya fi ƙarfin Ubangiji. Haka kuma babu wata cuta da Allah ya saukar ba tare da maganinta ba. Sai dai rashin rabo, dacewa ko kuma rubutacciyar ƙaddara. Sai ya zama tana iya shan kofi 5 ma a rana. Dan Jabir ya tambaye ta menene, ta faɗa masa, da ya karɓa da nufin kurɓa, yana kaiwa bakin shi kafin ma ya sha ya ajiye mata kofin yana rintse idanu. Ba na son ƙamshin, ƙamshin wani iri. Yana juya min kai. Ta dinga masa dariya. Ita ma hakan ta ji daga farko, da kyar ta iya shan rabin kofi. Amma yanzu ta riga ta saba, ta sha shi kamar shayi, ga kuma wanda ta kwaɓa da zuma. Kullum da safe tana shan cokali 3 kafin ta ci komai, sai kuma cokali 3 idan za ta kwanta bacci. Da ta ƙare ta sake haɗawa. To ranar ma ta gama tacewa, ta yi tsaye tana sha, tana danna waya a kicin ɗin. Jabir ya same ta. Shi kofi ya ɗauka ya haɗa ti suna ɗan hira. Shi ne ta yi ƙarfin halin ce masa Sa'adatu fa.
Dariya ya, dariya mai sauti yana kurɓar shayin shi. Kaji, kallon ta yi. Babu yadda za a ki nuna min ita da duk wani abu nata matsala ta ce, kuma ki zo kina tambaya ta. Abu ne da ba zai yiwu ba. In ba rigima kike nema da ni ba za ki bar maganan nan. Sai dai kafin ma ta ce wani abu ya fice ya bar mata kicin ɗin. Sai ta rasa ƙwarin gwiwa bin shi, saboda ba ta neman rigima sam. Ta san shi fiye da kowa, babu riba a rigima da shi ko ɗaya. Da azumi ya zo kuma sai ta mai da hankalinta kan ibada. Duk da ba wai tambayoyin sun bar ta ba ne. Abin da suka je yi Abujan an yi? Komai ya yi daidai? Sa'adatu na da ciki? Ko babu? Ko ya ake ciki? Tana so ta sani da duka zuciyarta. Amma yin magana da Jabir na nufin tashin hankalin da bata shirya ba. Yana nufin su koma yin komai su biyu, kamar tsarin farko. Amma anya ta gama shiryawa? Ita za ta riƙe yaron ko yarinya. Tana jin ta shirya wannan. Amma ganin Sa'adatu da ciki, cikin Jabir, abin da ita ba za ta iya samu ba, ƙarya ne da yaudara kai ta ce ta shirya wannan. Hasashen shi ma barazana yake wa numfashinta. Yanzu ma numfashin ne yake fitar mata a wahalce. Wace irin sakewa Jabir da Sa'adatu da za ta dinga ganin shi duk kwana biyu? Da har yake iya siyo abin da take siyarwa yana shigo mata da shi cikin gida. Kamar kuma ya san abin da take tunani, sai ya zaɓi wannan lokacin ya shigo gidan da sallama a bakin shi. Kallo ɗaya ya mata da yadda take masa kallon tuhuma ya sa shi tsayawa. Sa'adatu ke yin zoɓon nan? Ta jefa masa tambayar da ta yi masa bazata. Eh, ita take yi, ya amsa a taƙaice, kuma kamar hakan ba wani abu ba ne. Yana kallonta, saboda kallo ne ita take masa na tuhuma. Kallo ne ya yi mata laifi. Bai faɗa mata ba, bai kuma san dalili ba. Amma ba zai bata damar da za ta saka shi jin ya yi mata wani babban laifi na ƙin faɗa mata ba. Takardun da na shigo da su jiya fa, ya tambaya. Suna inda ka ajiye, ta amsa shi. Sai ya wuce ya bata zaune a wajen. Zuciyarta da ƙirjinta gaba ɗaya na yi mata zafi. Kuma ya samu ƙarfin halin taka har inda take sumbace ta, ya sake ficewa ya bata cikin rashin sanin abin yi. A ɓangaren Sa'adatu ma shiri take yi sosai, saboda tana son har gidan Anti Kadi ta je. Rabanta da ita tun bikinta. Sai ta je ta gaishe da Anti Talatu ma. Zumunci take so ta yi sosai wannan sallah. Shi yasa ma za ta ce wa Jabir za ta yi kwana 2 a gidansu, za ta ɗibi komai, su yi girkin da za su riƙe ita da Fa'iza. Kuma tana so ta ga Abdallah. Magana da za su yi mai muhimmanci ce. Saura kwana 4 sallah ta ga alat ɗin da ya sa ta samu abin sakace haƙori a ɗaki tana ƙirga sufurin da yake haɗe da ɗayar. Dan ta tabbatar ba 10,000 ba ce, 100,000 ce take gani. Kafin text ɗin Jafar ya shigo mata. Kuɗin hidimar sallaki. Text ɗin da bata iya bashi amsarsa ba sai dare. Daren ma ba don abin da ta tura ya gamsar da ita ba. Saboda ta ina za ta fara masa godiya. Idan kuma addu'a ce kullum sai ta yi. Tana dai jin ita kanta addu'ar ya kamata ta sake ƙarawa ne. Ba wasu kaya za ta ɗinka ba, tunda na laifanta ta kai su ina. Ciki ta zaɓi kala 10 ta fito da su ɗinkakku. Haka ta zaɓo takalman da za ta yi amfani da su, jakunkuna da kuma mayafai. Da ta yi wa Jabir text ma ta tambaye shi, bai hana ta zuwa ta yi kwanakin ta biyu ba. Don ko Aisha in ba rikici yake ji ba, baya hana ta fita unguwa. Ko ba haka ba, dan ta zauna gidan me za ta yi masa? Gara ta je ta yi nishaɗinta da ‘yan uwanta. Ba ta ma jira sanar da ganin wata ba, ran daren sallah ta yi niyyarta, wadda ta sha kaji sai ƙamshi take. Washe gari kuwa tun ƙarfe 7 ta gama shiryawa, ta ɗebi cefane mai yawa da take da shi, don duka wanda ya rage ne ta kwashe. Ta raba biyu a manyan ledoji, sai ta ƙara da naman kaji da kuma kifi. Ta ɗauki 2,000 kuma. Da za ta kai wa mai gadi abincin safe, sai ta bashi tana ɗora da faɗin gashi baba, a yi abincin sallah. Zan je gidanmu nima, sai jibin Allah ya kai mu zan dawo. Ina jin babu wata matsala dan an kulle gidan ko? Kai ma sai ka je gida. Albarka ya dinga saka mata. Ai ba a barin gida ba kowa hajiya, sai dai zan je ɗin kamar yadda kika ce, da magariba sai in dawo. Sai ta jinjina ta yi masa sallama ta koma gida. Ba ta wani daɗe ba, direban da zai kai ta gida ya zo. Ita ta dinga fitowa da duk kayayyakin ta waje, shi kuma ya saka a mota. Sai da suka je gida ya fara taya ta shigo da su, ta ga hada ƙarin wasu ledoji manya-manya. Ya ce Jabir ne ya ce ya kawo. Zuwa yanzu kuwa bata san ma da wani yare za ta yi amfani da shi ta yi masa godiya ba. To ko dai muhimmancin da ya ce tana da shi ne yake ta ƙoƙarin nuna mata. Haka Fa'iza ta dinga yaban kirki irin na Jabir ɗin. Sa'adatu na taya ta da murmushin amincewa.
Don Allah ki ƙara kyautata masa, Sa'adatu. Kin dai ga irin son da yake miki. Da baya son ki babu yadda za a yi dinga wannan hidimar da mu. Tuwon shinkafa Fa'iza ta yi, Sa'adatu ta kama mata suka ƙarasa komai. Cikin kayan da Jabir ya aiko da wanda ta ɗibo, suka ɗibar wa Anti Kadi masu ɗan dama, suka haɗa mata da abincin sallah, sai Anti Talatu ita ma. Gidan Anti Kadin dai suka fara nufa, a daidaita sahu suka samu. Ta ji daɗin ganin su ba kaɗan ba, sai dai Sa'adatu ta yi kuka. Abin da ya sa Anti Kadin ba ta son zuwa kenan. Ko Abdullah ya ganta sai ya kama mata kuka. Duk kamar ganin ta ɗin wani fami ne na rashin Abida. Har sai da ta saka su Anti Kadin suka kuka, ita da Fa'iza. Na aka dinga hira Abida da tarin alkairanta. Haka gidan Anti Talatu da suka je, inda ta dinga ina taka saka ina taka aje da su kamar za ta goya Sa'adatu saboda jin daɗin yadda ta ganta. Kamar ma bata yi azumin ba, tas da ita. Dan lafiyayyen abincin da take samu ya hana mata yin raman nan. Har 5,000 Sa'adatu ta bata, ta dinga saka mata albarka. Haka ta haɗo su daddawa da kuka har da dambun naman da ta yi. Mata kenan iyayen zumunci, kuma wannan ɗaya daga cikin alkhairan samun iyaye na gari kenan. Za su koya muku ƙaunar juna, za su koya muku haɗin kai, kuma duk lokacin da kuka yi zumunci ko bayan babu su, sai Allah ya kai musu wannan lada. To Allah dai ya ji ƙan iyayenmu, Allah ya sada mu da su a Jannatul Firdausi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.